Ko a zamanin Manzon Allah a shekara ta 10 bayan hijira an yi husufin rana ranar da ɗansa ya rasu. Sahabbai suka taru suke cewa ai Allah da kansa shi yake wa Manzon Allah ta'aziyar wannan mutuwa. Amma nan take Annabi ya tara sahabbai ya ce husufin rana da wata baya faruwa sakamakon mutuwa ko kuma rayuwa ta wani ɗan adam. Al'amari ne da yadda Allah ya tsara halittunsa kuma suke wanzuwa a haka. Sunana Ali Abubakar Sadiq, ni ɗalibin nazari ne da bincike akan abubuwan da suka jibanci kimiyya da addini. Wato shi husufin wata yana samuwa ne a duk lokacin da duniya ta shiga tsakanin rana da wata. Saboda haka sai ta kara hasken rana isa kan wata. Maimakon haka sai inuwar duniya ta faɗa kan watan, sai ya tsunduma cikin duhu. Abin da yake haddasa faruwar husufi kasancewar waɗannan halittu na rana, wata da duniya dukkansu suna iyo ne, suna zagaye a cikin sararin samaniya. So duniya da rana da wata kowannensu yana kewaye a wani faranti na falaki. Wato a gajeren misali da wanda bai fahimci abin ba zai fuskanta shine idan ka ɗauki agogon bango wanda yake da hannayen minti da awa da sakan, suna iyo ne a cikin wannan farantin, amma ɗaya baya taɓa ɗaya. Amma lokacin da aka ce 12 ta yi, za su yi aligning, wato za su jeru a saitin layi guda. To don haka hasken rana duniya sai ta kare shi isa kan wata. To duk sanda aka samu husufi abin da yake faruwa kenan. To shi wannan husufin da zai faru zai ɗauki kimanin awanni 5 da 'yan wasu mintuna. Saboda fahimtar yadda aka yi yadda duniyoyin nan suke motsi, masana kimiyya suna iya gane cewa wane lokaci ne husufi zai samu. Don haka a wannan shekara wannan shine husufin farko. To daga nan zuwa baɗi iwar haka muna da husufi kala har guda huɗu nan gaba da za su zo. Akwai na rana guda biyu, akwai na wata guda uku. Kuma daga nan zuwa shekara 100 masana za su iya hasashen wace rana, wane wata, wane minti husufi zai iya faruwa. Duk lokacin da aka sami husufi abu ne da yake kamar yadda muke wayar gari rana ta fito, idan ta faɗi dare yayi. To duk lokacin da aka samu husufi abin da yake faruwa kenan, wata yana shiga cikin duhu ya zama dare. Saboda shi wata a kullum a sama baya da haskensa, amma hasken rana shi yake haskaka shi. To amma yayin da rana ta shiga tsakanin wannan haske na rana da wata sai ya tsunduma cikin duhu. To abin da yake faruwa kenan a lokacin da duk aka samu husufin wata, wata ne yake experiencing abin da za mu iya kira nashi daren, wanda sai lokaci-lokaci yake faruwa, ba kama a doron duniya da a kullum cikin awa 24 muna da safiya da dare ba. To maganar wata ba shi da lafiya magana ce da aka gada, saboda shi ɗan adam kullum abin da bai fuskanta ba yana ba shi tsoro ko mamaki. Domin ko a zamanin Manzon Allah a shekara ta 10 bayan hijira an yi husufin rana ranar da ɗansa ya rasu. Sahabbai suka taru suke cewa ai Allah da kansa shi yake wa Manzon Allah ta'aziyar wannan mutuwa. Amma nan take Annabi ya tara sahabbai ya ce husufin rana da wata baya faruwa sakamakon mutuwa ko kuma rayuwa ta wani ɗan adam. Al'amari ne da yadda Allah ya tsara halittunsa kuma suke wanzuwa a haka. So babu zancen cewa wata yana zazzaɓi. Sanda za a yi wannan husufin kawai abin da za ka fahimta shine ya shiga cikin daransa, zai yi duhu yadda ba haske ba ne ba. Amma ba zancen cewa wai wata yana zazzaɓi ko yana rashin lafiya ba ne. Tsari ne na kamar yadda rana take fitowa ta fada a doron duniya, to shi ma wata haka yake fuskantar duhu a lokacin da duk rana ta kare masa haske ya isa gare shi. To bambancin husufin rana da wata abu guda ne. Shi husufin rana yana faruwa ne shi kuma a lokacin da wata ne ya shiga tsakanin duniyar da rana. Saboda haka hasken rana idan ya taho, maimakon ya taho duniya kai tsaye, saboda wata ya shiga tsakani, sai inuwar watan sai ta faɗo kan duniya. Shi yasa akasari zaka ga cewa shi husufin rana ba a cika samunsa gaba ɗayan duniya ba, tunda duniya akwai ɓangaren da a yanzu dare ne, akwai ɓangaren da yanzu asuba ne. To amma ɓangaren da yake inda rana take, to shine yake samun inuwarsa sai ta faɗo, kuma za ka ga yana janyewa a hankali.
Shine kawai bambancin. Shi kuma husufin wata duniya ce take shiga tsakani ta hana hasken isa kan wata.